Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú lùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.
To a nan kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu
Ta Allah bai wa Bola Tinubu na kowa.
ya nanata amfanin ƙaunar juna da haɗin kai a wannan ƙasa.
Haka yake.
Wanda ya ce shi musulmi ne, matarsa Kirista, amma sun zauna lafiya duk da bambancin da ke tsakaninsu.
Ai musulunci ya halatta wannan. Musulunci ya halatta wannan. Musulunci ne ya koya masa wannan. Musulunci ya halatta musulmi ya auri da ba musulma ba. In Allah ya taimake sai ta musulunta. Mu abin da muke kallo. Ai mulkin Tinubu
Alhaji Garba, akan wannan magana wani turo mana saƙo.
Ya ce me?
Ya ce mutumin da ya kasa juyar da mai ɗakinsa ta koma layin da yake kai, ina zai iya juyar da Najeriya ta koma daidai?
To sau nawa raba su faɗa ɗan sarkin tsogwami, sau nawa ya je ya raba su faɗa, ya raba su dambe. Kai ɗan Najeriya uwar sharri, ka ji auren maza a raba. To ta ji ta gode, ta dai ce ta yafe wa kowa ma a Najeriya. Wanda ma bai mata sharrin bai je ya zai yi.
Wai to ne ce idan an haihu wai raba daidai za a yi, wannan ya ɗauki wannan tsagin, wannan ya nan tsagin.
Ɗan adam mai wuyar gane hali, a bara aka ce kaga ka daina ɓata lokacin ka, wannan tambaya ce ta hasada, mu ba za mu shiga aikin hasada ba, muna nan akan doron gaskiya.
Alhaji Garba. Eh, na ce wai raba bi za a yi, wannan su can su tafi wajen Muhammadu, wannan su tafi wajen Isa koko.
Ko ba komai dai lahira za mu yi mana hisabi, wannan zai kwanta ya tambayi manya. Mu abin da muka sani zahiri muke kallo mai magana a kai, ba ni ko mun san wanda za ta tabbata, mun san wanda ba za ta tabbata ba.
Eh,
Mun gode ya Remu, a daina miki komai kina jin haushi, shi za ta ce ta yafe saboda ta san halin dan Najeriya, uwar hasada uwar karambani. Ka ji fa har an tafi auren Remu za a ya gashi an ga tana kai dan Najeriya. Remu mun gode miki, ci gaba da aikin ki, Allah ya saka miki Remu. Madan Remu muna godiya.
wato ta mori miji da ita,
Ta mori miji kuma ya mori mata, har ma sun mori ɗaga na idan sama rana.
sai ta ƙara malamanta kuɗi.
Ga ɗanan ba girman kai, ba wulakanci, ba tozartarwa. Abokin kanawa, abokin Katsinawa, abokin.
Wai kai wa ya gaya maka ɗanta ne? Alhaji Garba, ba fa ɗanta ba ne.
To ba ɗanta ba ne?
A ɗan mijinta ne kawai, amma ba ita ta haife shi ba.
Ok, ita dai ta raine shi ko? Rainarsa ta yi.
A'a, ni dai na gansa a tare.
To ɗan ma sai an kai Najeriya kai arziki ka ga baki kala kala.
A'a.
Ya ma ta zo ka za ta zo kurege ya zo, kowa ya tsakura.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Neman tsaba ne, neman tsaba ne. Wai kaji suna faɗa da daddare, mai kaji ce ku karata da safe in yanka ku.
A'a.
Kaga an siyasa rigar yanci Kabiru, kowa ya faɗi abin da ya ga dama, ba za ta kira kowa ta dake shi ba.
Eh.
Masu duka sun tafi, kowa ya faɗi abin da ya ga dama. Maganin dakari gagararre gagararrun dakarai. Duniyar nan da ka ganta ba na zaune, kowa an ba shi abin yi. Baka ji ma abin da mahaukaci ya ce ba?
Me ya faru ga mahaukaci?
Ai mahaukaci ya ga mai turin kura ya ce ka jama'a, jakan nan da nake yawo ba komai a ciki, amma na fi mai kuran nan hutawa.
A'a.
Kaga ni ko ba komai dai kaga na zauna na share ki, amma shi wajen sawunsa 10 ban ga ya huta ba. A ma ni da nake raina kaina ni ma mai arziki ne, mawadaci ne.
To fa. A mahaukacin?
Haka ya ce a gindin inuwa, ya ga mai kura ina ta gumi, ya ce manya kenan, ya ce ashe ni dan kayana ma ba mai yawa ba ne, na gode Allah. Kaji Kabiru. To idan mutane
Garba Kore ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya zama ruwan annuri maganin haɗari a cikin rayuwa, domin tun da ya zo ƙasar ta daina jijjigar hajijiya, jijiyoyin jinin jikin jama'an Najeriya ke garawa daidai, domin dai tsada an mata kundatsa, rabin matsala ya ƙare a wannan ƙasa. Da haka ya ce masu tunanin za su kai shi ƙasa sun makara, sun zo a makara.
Sakatariya Amina ta fito ta gaya wa duniya cewa mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya cika jarumin shugaba mai adalci. Ya cika dattijo, ya cika irin abin da ake so a gani a fararen gashi. Farin gashi ko shine farfara ko Kabiru?
So sai ma kuwa.
To ita wannan baiwa Allah ga jaridar nan mai tace ne wai?
Mataimakiyar sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad ta ce shugaba Tinubu ya cika dattijan ƙwarai, domin ba a taɓa jin ya koka da matsalolin da ya gada a gwamnatin baya ba.
Yawwa Kabiru. Tace ba bi ta da kulli. Ka gani da kan da muke maganan nan da kai. Ga masu riƙe kambun duniyan ma gaba ɗaya sun fito sun faɗa abin da Garba Kore yake faɗa. To yanzu su kuma waɗannan su fa ka sani masana ne na duniya gaba ɗaya Kabiru. Ba sa rara gefe, ba sa son zuciya, ba sa yin irin abin nan na a ba mu kuɗi mu faɗa. Wannan mataimakiyar sakatare Allah ya saka miki da alkhairi. To yanzu dan Najeriya daɗa gane gaskiyar Tinubu ko?
Amma Alhaji Garba, kar ka manta da wani abu.
To wani abin ne?
Masu riƙe da mukamai ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu suna kokawa, kuma ana zargin cewa saƙonsa ne.
Suke kokawa da wa?
Da gwamnatin ta baya da ka an ce ba ku koka ba.
Su ma ba kokawa suke ba, misali suke da ita. Ko ni in muna zance da kai nakan yi musu. Yanzu ba kwanan nan muke yabawa madarremu ba? Muka ce ta je nan kuma yanzu ko da ka faɗa ko ban faɗa ba, ko ka faɗa ko baka faɗa ba. Kowa ya sani tun da Tinubu ya ci mulki, dan nan nasa fa Sheyi bai zauna ba.
In ka duba za ka ga cewa yawanci duk arewacin nan abokansa ne. Sannan duk inda aka ce ga wani abu, yawo ike gari gari, ƙarshe ma azumi gari gari dinga tafiya shan ruwa yana karrama al'ummar Najeriya, musamman musulmi.
Alhaji Garba, ga ma wata gaskiya zaka yadda?
Ita kuma Madam Remi gashi nan, babu gari babu kusa. Yau tana nan, gobe tana nan. Yan arewa ku yi haƙuri, yan arewa na yafe muku, yan arewa mai gida na yafe muku, yan Najeriya mun yafe muku laifukan ku. Ba ta son mu je lahira ma mu wahala gaba ɗaya.
To Alhaji Garba, in gaya maka gaskiya zaka yadda ko in baka a duhu?
Gaya min, gaya min, in gaskiya ce ma zai hana ni yadda.
Dangane da wannan furuci na ita Amina Muhammad, an duba ne babu kurakuran a gwamnatin baya, dole ku a shiru, babu bakin magana.
Ai ba mara kuskure a duniyar nan, kai kuskure kai da ka faɗa haka, ba mara kuskure. Duk ɗan adam ɗin da ka gan shi a duniya yana da daidai, yana kuma iya aikata kuskure. Marasu kuskure.
To idan akwai kuskuren, dan Allah gobe mu je mu fara ji kuna faɗi.
To babban kuskure ya wuce mai amana mu ce sai Buhari ko kuma ce sai wane, mu gama abinmu, mu ɗau kuɗi mu sai gida gida mu tara masa ya ci zaɓe ya rabu da mu, ya abin da ya ga dama, ba abin da 'yan Najeriya suke so ba. Akwai kuskuren da ya fi wannan? Kuma ba ka kallo a gwamnatin baya ne fa aka ce an gama gidan wuta, an haɗa wuta, an gama komai, aka je filin, sabon minista ya zo ya karɓi filin, ya ce ko share filin ba a yi ba. An taɓa ƙarya irin wannan? A gwamnatin baya ne fa. Kaga za ka sa na zakule zakule, Kabiru.
Wannan zabi aka watsa wa tsaba domin a jefa su cikin hatsari kawai, Alhaji Garba.
Ina so in gaya maka ba shugaban da baya kuskure. Ko mu da muke wannan mulkin ai da kurakurai suna nan, kuma muna ƙoƙarin gyarawa. Bare wani da ya zo ba ruwansa da kowa, ba ruwansa da kema, ba ruwansa da kai ma. To wani abu ne sabo. Mun gode mata makiyar sakatariya da ta fito daga Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaya 'yan Najeriya, musamman mutanen duniya, cewa ga irin Allah ya mana baiwa, ga irin darajar da muke da ita a duniya, ga irin shugaban ƙasar da muka samu a duniya.
Akwai buƙatar a kawo ƙarshen ƙarancin malaman makaranta cikin gaggawa, in ji Remi Tinubu, matar shugaban ƙasa namu.
Ai da ta je Gombe aka gaya mata. Da ta je Gombe. Ai ita koya korafi yake halin su ɗaya da mijinta. In dai ta ji korafi, to maimakon ta ce a wannan unguwa makaranta an ki kaza, ita ce to duk duniya a tashi a gyara. Ka ji manya na gari masu abin arziki ba sa tsoron su faɗa. Ta ce Najeriya akwai buƙatar a ƙara zabura akan harkar ilimi. To ministan ilimi, kin ji, ki ɗauki fayil ɗin ki riki riki ki zo ki samu oga. Madan ta yi magana ta ce a gyara, kin san kuma su maganar su doka ce, ko abin da ake kira cewa approve ko doka ce maganar. In suka yi magana.
Alhaji Garba, a cikin ƙasar nan kuna cikin jalala, matar shugaban ƙasa ta fita neman ƙuri'a, shugaban ƙasa haka shi ma shi ɗan shugaban ƙasa ba zama a tare da ku.
Aiko mai nema yana tare da samu, mai nema yana tare da samu. Fito shehi Remi, fito Madam Remi, fito shehi, kai ma fito ka nema, mu ma mu biya muna fafutuka, kuma ku yi fafutuka.
Ai kwata masu sana'a tumatir, Alhaji Garba.
Masu sana'ar tumatir mai aka yi musu?
Kai kam da mota ka tura Lagos a ci turo ma da amarya a ce ka bai biya kuɗin mota ba, haka za a yi muku ranar zaɓe.
Ba rafa tsutsa aka yi wa tumatirin bara waccan. Tsutsa aka yi wa tumatirin. Wani abu ne wai wata tsutsa ce wai ta sharan haka ta dinga share gonakin, ba wannan yi magana.
Abin da nake gaya muku, haka za a share ku, ku tashi ku gama yawon, amma ƙuri'an an lissafa.
Ai yanzu ma mun samu sa'a, ma mun samu tumatirin ma muna iya tsinka mu je mu sayar, ko ba komai ana sayawa da rangwame. Ka saya da rangwame, ka saya da rangwame sai mulkin Tinubu. Ka saya da rangwame, ka saya da rangwame sai mulkin Tinubu. Muna godiya.
Ka sai takin 500,000, ka noma masarar 300,000, kai asarar 200,000.
Tinubu yana rabo ne, Allah ne yake rabo, in kuma ka rena kyautar Allah ka bai kanka. Ai ka ga kar kai ganganci Kabiru, kai karambani ka zaga manoma su bar Allah. Abin da ka gani a duniya Allah ne yake tsarawa, Allah ne yake raba, yake baiwa kowa.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka yake Kabiru, Tinubun ne yake rabo da za a zarge shi a ce an samu kaɗan, ai Allah ne mai yi, in kuma an raina kyautar Allah a bai kai kowa.
To a nan kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Bola Tinubu na kowa.
Ya nanata amfanin ƙaunar juna da haɗin kai a wannan ƙasa.
Haka yake.
Wanda ya ce shi musulmi ne, matarsa Kirista, amma sun zauna lafiya duk da bambancin da ke tsakaninsu.
Ai musulunci ya halatta wannan. Musulunci ya halatta wannan. Musulunci ne ya koya masa wannan. Musulunci ya halatta musulmi ya auri da ba musulma ba. In Allah ya taimake sai ta musulunta. Mu abin da muke kallo.
Alhaji Garba, akan wannan magana wani turo mana sako.
Ya ce me?
Ya ce mutumin da ya kasa juyar da mai ɗakinsa ta koma layin da yake kai, ina zai iya juyar da Najeriya ta koma daidai?
To sau nawa raba su faɗa ɗan sarkin tsogwami, sau nawa ya je ya raba su faɗa, ya raba su dambe. Kai ɗan Najeriya uwar sharri, ka ji auren maza a raba. To ta ji ta gode, ta dai ce ta yafe wa kowa ma a Najeriya.
Wai to ne ce idan an haihu wai raba daidai za a yi, wannan ya ɗauki wannan tsagin, wannan ya nan tsagin.
Ɗan adam mai wuyar gane hali.
Alhaji Garba.
Kaga ka daina ɓata lokacin ka, wannan tambaya ce ta hasada. Mu ba za mu shiga aikin
Na ce wai raba bi za a yi, wannan su can su tafi wajen Muhammadu, wannan su tafi wajen Isa koko.
Ko ba komai dai lahira za mu yi mana hisabi, wannan zai kwanta ya tambayi manya. Mu abin da muka sani zahiri muke kallo mai magana a kai, ba ni ko mun san wanda za ta tabbata, mun san wanda ba za ta tabbata ba. Mun gode ya Remu, a daina miki komai kina jin haushi. Shi za ta ce ta yafe saboda ta san halin ɗan Najeriya, uwar hasada uwar karambani. Ka ji fa har an tafi auren Remu za a ya gashi an ga tana kai ɗan Najeriya. Remu mun gode miki, ci gaba da aikin ki. Allah ya saka miki Remu.
Wato ta mori miji da ita.
Ta mori miji kuma ya mori mata, har ma sun mori ɗa.
Sai ta ƙara malamanta kuɗi.
Ga ɗanan ba girman kai, ba wulakanci, ba tozartarwa.
Wai kai wa ya gaya maka ɗanta ne? Alhaji Garba, ba fa ɗanta ba ne.
To ba ɗanta ba ne?
A ɗan mijinta ne kawai, amma ba ita ta haife shi ba.
Ok, ita dai ta raine shi ko?
A'a, ni dai na gansa a tare.
To ɗan ma sai an kai Najeriya kai arziki ka ga baki kala kala. Ya ma ta zo ka za ta zo kurege ya zo ko ya tsakura.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Neman tsaba ne, neman tsaba ne. Wai kaji suna faɗa da daddare, mai kaji ce ku karata da safe in yanka ku. Kaga an siyasa riga yanci Kabiru, kowa ya faɗi abin da ya ga dama, ba za ta kira kowa ta dake shi ba. Masu duka sun tafi, kowa ya faɗi abin da ya ga dama.
To ai da kake wannan magana, an ce zuwan shugaban ƙasa Tinubu jihar Filato.
Jihar Filato.
Bai je ta'aziyya ba illa taron motsa jam'iyyar Sanja Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasar da ke kan nasara.
To dama ko zuwa masallaci ma ai motsa ibada ne. Zuwa masallaci
motsa siyasa fa, motsa siyasa ne.
Kaga ibada ma ana motsa ta ba siyasa ba, ka saurara da Allah.
To.
Ai ba ka riga ka yi magana ka ba, ba sai ka hiru ne na ba? Kaga kowa ya je makabarta abu biyu ne ya kai shi, na farko sada zumunci da kuma samo wa kai lada da kuma kallon inda za ka kai ma don ka yi ladama. Ka ji ɗaya?
Na'am.
Masu zuwa masallaci da malamai suka ce annabi ya ce ku zo a jam'i da ku, shaida ne al'ummar Najeriya ko al'umma ka makotanka su shaidawa ne yana sallah. Ka ji biyu? Kai ziyarar ta'aziyya ba dawo da na lahira ake ba, zumunci ake sadawa, a jajantawa abokin zama abokin arziki a ce Allah ji kanwa ne. Ka ji uku?
Na'am.
To idan ɗan siyasa ya je gari ana kiɗa ana kamfen ana ku zaɓe ni, kuma uwar mutane ta mutu, ya je gari ana addu'a ana Allah ji rai, to laifi ne ya motsa siyasa da wannan? Laifi ne abin kirki ya motsa siyasa da yi? Dama ai malamai suka gaya mana suka ce ku ta addu'a har ku mutu, Allah ya sa mu kiyan ku kasu ji tausayin ku. In masu ma hasada suka ji tausayin ka, ka taɓe. Duk lokacin da mai maka hasada ya ce Allah sarki wani, to ta ƙare maka.
To fa a ta ƙare maka dai Alhaji Garba, ina fa ta ƙare mun.
Eh, ta ƙare masa, ko dai a ganka a kurar asibiti mota ambulan ko kuma a ganka a makara, to ɗaya ta faru sai ce Allah sarki ne.
A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta kama wasu jami'anta guda 16 kan aikata laifuka da rashin ɗa'a da kare doka.
An kira soba Musa ba ya ƙyale mai laifi.
To fa.
Kar ka ga ya baka yi nufin kana gidansa ana baka bindiga ka kauda masu laifi, kai kuma kai laifi. To zai hada da kai.
Babu sani ba sabo?
Ah, no siya no masi, ai shi ba sani ba sabo.
Yanzu ina amfanin abota da ɗan biri sanda a makale a sama, Alhaji Garba?
Kai abota da ɗan biri kuma ka cinye ma ayaba ka ce sanda kai makale, ba da kansa ma zai koro ka ba? Shi zai riƙe sandan ma ya ce ka je ka nemi sandan ka inda yake, ba zai jefo ba. Ka ji ka da zanci.
Wato irin abin nan idan makaho ya zabga ɗan jagora tafi ya tsere bai shi aka cewa ke da laifi.
Kaga kai fa kace jami'an soja guda kaza sun yi laifi an hukunta su ko ana kan hanyar hukunta su, ko ba haka labarin ne?
Amma ba sai a kira su a ɗaki a kulle su ba, in ma kora ce a kora, in ma faɗa ne ba tare da an yi fallasa a duniya ba.
To yanzu ce aka an kira su an yi waina da su an rarraba? Ba kira su aka yi a hukunta su ba, ko gaya maka aka yi an yi waina da su?
To a bari man sai sun gama karar da wannan masifar da ke damun 'yan Najeriya ta rashin tsaro.
Eh, sun ƙara laifin ya munana za a hukunta su. Kaga Kiristofa Musa muna godiya. Kiristofa Musa muna godiya a taɓa dakare.
Idan fa aka ce a rayuwa ba za a yi haƙuri ba sai an rasa abokin mu'amala, an rasa abokin aiki.
Idan dakari ya kuskure a haɗa shi da dakarai, maganin dakari gagararre gagararrun dakarai. Duniyar nan da ka ganta ba na zaune, kowa an ba shi abin yi. Baka ji ma abin da mahaukaci ya ce ba?
Me ya faru ga mahaukaci?
Ai mahaukaci ya ga mai turin kura ya ce ka jama'a, jakan nan da nake yawo ba komai a ciki, amma na fi mai kuran nan hutawa. Kaga ni ko ba komai dai kaga na zauna na share ki, amma shi wajen sawunsa 10 ban ga ya huta ba. A ma ni da nake raina kaina ni ma mai arziki ne, mawadaci ne.
A mahaukacin?
Haka ya ce a gindin inuwa, ya ga mai kura ina ta gumi. Yace manya kenan. Yace ashe ni dan kayana ma ba mai yawa ba ne, na gode Allah. Kaji Kabiru.
To idan mutane sun yi laifi, doka ta hau kansu, masu doka ne fa suka karya doka.
Na baba, na baba, duniya almara.
Eh, sai ka jinjina sojan Najeriya, Kabiru.
A'a, bari su karar da wannan matsalar tsaro ni dai kafin jinjina musu.
Ai ana ɗauka ana ragewa. Su ma a cikin su ai akwai masu laifi. Kuma an tsaro zai kori tsaro, ya ka tsaro ya tabbatar da tsaro, amma ba tsaro.
A ana ɗauka ana wannan ya zama kwando da an zuba sai zube kenan, ba riba.
Can tsaro ya tabbatar da tsaro, ba ya tabbatar da rashin tsaro ba. Idan masu tsaro suka koma ba sa tabbatar da tsaro sai rashin tsaro, ai sai a tsare su, a hukunta su, a raba su da tsaro. Wannan shine gaskiya, Kabiru.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú lùlù ṣe.